Alamin. Cikin shekaru 10 sha wani abu ne ban taɓa ganin inda injiniya ya bayani na daidai lokacin da aka bashi ba sai yau. Kuma an yi bayani takaitacce kuma mai ratsa rai. Shi yasa na ce maku sai kowa ya yi karatun ta natsu da shi kanshi, ya fahimci ina aka nuwa, ina za. Ba irin cin kashin kajin da ba a yi mamu ba a cikin PDP sanda aka taho za a yi zaɓen 2015 da 2019. Nan cikin jihar Katsina wani ƙato ya hito ya riƙa kirari, da an tsaya wuri sai ya ce burgu burgu. To yanzu mun gama zurin jibda mai cinye burgu. Wancan in an kira shi burgu, shi wanda ya ce burgu shi ne mazurin jibda mai cinye burgu. Ba ma ƙara a banni da burgu ba, gyaɗa ta zai cinye. Amma an bakka da wanda ke cin ka kai, ya ci iyali, ya ci 'ya'ya, ya ci dukiya, ya ci. Najeriya ba wuri ba ma sai ka riƙa cewa ba ka ba ba. Ai mutane sun ƙara ba ɗin ma, kowa ya san inda ake. So magana a ce mu mutane ku zaɓi abin kirki haƙƙi ne kawai shugabanni ke neman su sauke. Yanda in an tambaye su su ce eh, mun taɓa gaya muku. Amma ku ya kamata ku dage ku zaɓi mutumin kirki. Ko gidanka wadda ka auro, uwar 'ya'yanka wadda take maka duk hidimar da kake so, ka zo yau ka ce a yi tuwo ta ƙi, ka dawo gobe a yi kaza ta ƙi, ka dawo jibi a yi kaza ta ƙi. Baka hitowa waje ka ce ai bata da kirki. Kai ne baka da kirki tunda baka san yadda zaka tafiyar da ita ba. Ƙasa ta lalace, shugabanci ya taɓarɓare, haka za mu ci gaba? Ko da aka yi yaƙin basasa nan na ƙasai, ba a kashe mutane kamar yadda ake kashe su yanzu ba. Wani zai hito ya maka ƙarya ya ce maka ai can da baya Boko Haram ta riƙe wasu local government, yanzu an anshi. Wallahi tallahi ina gaya ma, ƙara a maido Boko Haram da abin da ake ciki yanzu, saboda kai da kan duk inda zaka sai kai iya kai hidimarka kahin ka baro gidanka. Wane daga tun daga sama har ƙasa wake kwana da irin shi buɗe, wake tahiya bisa hanya yana tunanin zai kai inda zai je? An mai da mutane kamar kaji, a kama ka a saida. Akwai wanda aka kama yake gaya mani cewa inda ya je wallahi ya ga garke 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 na mutane, ya fi garke 10, garke na mutane ana cinikin su. Shugabanni za su gaya wa mutane? Amma kullum an taho ana magana sai ka ɗauko ka ce ai PDP ta yi kaza. Me yasa mutane suka kori PDP can baya? Ba don suna yi da yakinin kai ka gyara ba. To kamar yadda kuka ji an faɗa, wallahi bai iya yin tunani, bai iya yin wani abu wanda ya wuce abin da yake yi. Daman can baya da Allah ya bashi iko ya mulkin haka yi, aka dawo idan mu ya rihe muka ƙara ɗorawa. Yanzu ga yana yin abin da ya wuce haka. Ƙwallon Najeriya ta buga jiya, ya kirawo su waya ya yi murna kafin ai buga ƙwallon. Wani ya ce tun da ya kirawo su to ba ci an ci. To haka ƙasa take. Saboda haka mutane ya kamata, ai akwai mutumin da ake cewa hannun shi duk abin da ya taba sai ya lalace. Wannan gwamnatin ta APC, ina tabbatar muku haka Allah, duk abin da ta taba sai ya lalace saboda ba su iyawa. Idan muna haƙuri tsakankaninmu da juna, mu yi haƙuri, mu haɗu, mu tattaru wuri guda, mu zaɓan mu mutane abin kirki, mu kawo mutanen kirki waɗanda za su iya a cikin jam'iyyar PDP, mutane za su sake ba mu wata dama. Amma idan muka zauna da irin tunani irin wanda muka taho da shi, yana tabbatar muku a gidan jiya za a kyaba. Allah shi.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
PDP jam'iyyata, bar so a zukata, mutanen